Rahotanni sun tabbatar da cewar har kawo yanzu ana ci gaba da fuskantar ƙarancin takardun kuɗaɗe a hannun al'umma a wasu sassan jihohin Najeriya. Sai dai ko a naku ɓangaren yaya yanayin yake? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku kan fuskantar ƙarancin takardun kuɗaɗe a hannu ko kuma akasin haka. Kazalika, daga wace jiha ko kuma wane gari kuke fuskantar wannan al'amari? Ko da cewar babban bankin ƙasa CBN zuwa yanzu ya tabbatar da cewar tuni aka fara ɗaukan matakan ganin daƙile wannan al'amari na ƙarancin takardun kuɗaɗe na naira a hannun al'ummar Najeriya, wanda abin ya fara faruwa tun a farkon wannan makon da muke ciki. Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Mai Tata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.